Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 45. Me ya faru? Sanar da ni don Allah. Ba san lokacin ta fashe da kuka ba, hawaye na faɗuwa daga hannunta. Ita ma mama hawaye ne suka cika a idonta ta ce, "Ki faɗa min don Allah." Sultana ce, shine abin da ta fara faɗa tana girgiza kai. Wata irin faɗuwar gaba mami ta ji shine abin da ya sanya ta rintsa idanuwanta da sauri. Sai da ta ƙagu ta ji abin da ya faru ya sanya ta saurin buɗewa tana kallon yata ta ce, "Me ya same ta? Me ya faru?" Ta rasu. Ta faɗa tana fashewa da wani irin sabon kuka. Mami ya rintsa idanuwanta ta na tsawon sakanni kafin ba tare da ya yi ta ankara ba sai ganin mami ta wani irin yin baya kawai sai ta zube a wajen asume. Cikin tsananin tashin hankali ta kanta tana kiran sunanta, amma ina san ba ta cikin hayyacinta. Kafin a ida haɗa gawar Sultana suka isa gidan na Alhaji Dukku. Zuwa lokacin mami ta wani iri kamar da ta zare. Idan kalle ta sai ka tausaya mata. Kuka kawai take yi, tun tana iya yin mai sauti har ta haƙura sai hawaye ne kawai suke sintiri akan fuskarta. Kafin ka ce menene wannan, tuni yan uwa da abokan arziki sun cika gidan. Babu daɗewa aka ɗauki Sultana aka kai ta gidanta na gaskiya. Lokacin hauka ne kawai mami bata yi ba, don wani irin kuka ta dinga yi wanda ya ba dukkan wanda ke wajen tausayi. Amma duk da haka tana ji tana gani aka waje da ɗiyar ta kwance a cikin makara, a lulluɓe ta da likafani, ba ta magana, ba ta ji kuma ba ta gani. Ba ta san suwaye a kanta ba, ba ta san suwaye a kusa da ita ba. Shikenan Sultana ta tafi, ta raya hakan a zuciyarta. Allah ya sa mu cika da imani. Da yadda gidan ke cike da jama'a hakan bai hana Dadaji kula da Danin ba, dan ta lura laulayi take yi sosai. Ga kuma mutane cike a sashen, waɗanda da yawa a gidan za su kwana. Duk sai ta takure a waje ɗaya tana tunanin rayuwar duniya. Duk da bata wani sabo na a zo a ganin da Sultana ba, amma ta matuƙar jin mutuwar tata, wanda ya sa har sai da ta yi kuka sosai sannan ta yi mata addu'a. Danin, Dadaji ta faɗa tana ƙarasawa inda take. Na'am Dadaji, ta magana tana ɗago kanta da ke ɗore a kan gwiwarta. Ya jikin naki? Da ya tambayar cike da kulawa, sai ta saurin yin ƙasa da kanta cike da kunya kafin ta ce a natse. Alhamdulillahi. Masha Allah. Ga abinci na zan saka a biyo ki da shi sai ki kai mijinki. Na san da wahala idan ya saka wani abu a cikin sa yau ɗin nan. Nan akwai hayaniyar mutane, ki can sai ki kwana. Bar san lokacin ta yi saurin ɗaga idanuwanta ba ta kalli Dadajin, sai kuma ta shiga girgiza kanta kafin ta ce, "A'a zan dawo." Dan murmushi kaɗan Dadaji ta yi kana ta ce, "A'a yana cikin wani hali, saboda haka zai buƙace ki a kusa, tashi ki je." Ta yi magana tana miƙewa. Jiya da ta yi magana ya tabbatar mata da gasken take yi. Hakan ne ya sanya ta jiki a sanye ta miƙe ta bayan Dadaji ɗin zuwa waje. A bakin sashen nasu wadda ta biyo ta da abincin da dakata cikin girmamawa ta ce, "A nan ta umarce ni da na dakata hajiya." Shiru da nin ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta saka hannu ta karɓi abincin da ke hannunta tana faɗin, "Na gode." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba ta juya. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta soma takawa zuwa cikin ɗakin. Ta dakata a bakin ƙofa ta yi knocking. Daidai lokacin da Mahir ke ƙoƙarin buɗe ƙofar, da aka jin da ta ana ƙoƙarin buɗewa ya sanya ta dakatawa. "Barka da wannan lokaci," ya faɗa yana kallon ta. Sai da gabanta ya faɗi domin idan an barta za ta yi tunanin Tarik ne, amma kuma haka nan kawai sai ta ji a jikinta ba shi ɗin ba ne, duk da bata kalle shi ba, amma dan ta sake tabbatarwa ya sanya ta faɗin. "Barka dai, ya haƙuri." Ta magana daidai lokacin da idanuwanta ke hango mata fuskar Sultana. Dan numfashi ya sauke kaɗan kana ya ce, "Alhamdulillah, yana ciki ki ƙarasa." Ya faɗi hakan ne yana lura da abin da ke hannunta. Sauke numfashi ta saboda maganar da yayi ya tabbatar da ba shi ɗin ba ne. Kawai sai ta jinjina kai tana ɗaga ƙafa a hankali tana takawa zuwa ciki. Babu kowa a cikin falon, don haka ta ci gaba da tafiya zuwa ɗakin da ta gan shi a buɗe da alama dai yana ciki. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga, yana zaune akan wata ƙaramar kujera da ke cikin ɗakin. Duk da zaune yake, amma hannayensa duka biyun a rungume suke a ƙirjinsa. Ya kwantar da kansa akan kujerar da yake kai, idanuwansa a lumshe kamar mai bacci. Ganin da alama bai ji sallamar tata ba ya sanya ta buɗe sanyayyen muryarta ta sake maimaitawa. A wannan karan buɗe idanuwansa ya cike da mamakin yadda ya ji muryarta. Akan fuskarta idanuwansa suka sauka. Ta ƙasa da kanta tana jira ta ji abin da zai ce. Ganin da ya ta dakata ne ya sanya shi sauke numfashi kaɗan kafin ya ce, "A rasu." A hankali ta shiga takawa ta ƙarasa ta nemi waje ta ajiye abincin. "Barka da wannan lokacin," ta faɗa bayan ta zauna sosai akan haɗaɗɗen kafet ɗin da aka shimfiɗe a cikin ɗakin. "Barka dai," ya faɗa yana ɗan lumshe idonsa, sai da ta ɗan yi jam kafin ta ce, "Ya haƙuri." Sai da ya kai kusan minti guda ba tare da ya ce komai ba kafin ya buɗe bakinsa a nutse ya soma faɗin. "Alhamdulillah, Sultan ta tafi ta bar mu da kewa. Za ta tafi ta bar ‘yar uwarta cikin kyau da har abada za ta tafi sai dai ta ragu." Rintsa idanuwanta tai tana jin tausayin Tarik ɗin da 'yan gidan gaba ɗaya.
Allah ya gafarta mata. Shi ne abin da ta faɗa a kan labbansa ya amsa da amin, yana mayar da kansa inda ya ɗauko shi. Shiru ta na wani lokaci ba tare da ta yi yunƙurin yin wani abu ba ko kuma ta ce wani abu. Sai zuwa can ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen soma zuba masa abinci. Cikin ikon Allah yau ɗin bata ji komai ba akan ƙamshin abincin, sai ma daɗi da ƙamshin ya mata. Ta limshe idonta har cikin zuciyarta tana jin daɗi. Allah dai sa ta warke kenan. Ga abinci, ta faɗa a sanye, a natsaye daga idanuwansa ya kalli abincin sannan ya ce, na ƙoshi. Har cikin zuciyarta sai ta ji hakan bai mata daɗi ba. Ta limshe idonta kafin ta buɗe su ta ce, dan Allah ka ci. Cike da mamaki ya ɗaga idanuwansa gami da tashi zane sosai kalle ta. Yana mamakin anya ko ita ɗin ce? Me yasa zan ci? Ya mata tambayar kai tsaye, ita ma kai tsayen ta ce ba tare da ta kalle shi ba. Saboda yunwa kake ji, kuma zai ƙara maka lafiya ai dai. Ta magana tana ɗan tura baki kaɗan don ta ji haushin cewa da ya ba zai ci ba. Sosai ya gyara zamansa ya koma yana kallon da ɗin sosai ya ce kamar wanda ke yin raɗa. Menene amfanin lafiyar tawa tunda dama ba san gani nake cikin ta ba. Ya magana yana kafe ta da kallo cikin idanunta. Cikin tsananin mamaki take kallon sa daidai lokacin da idanuwanta suka yi wani irin maiƙo saboda ƙwallar da ta fara taruwa a ciki. Dan babu ƙarya abin da ya faɗa ɗin ya taɓa ta. Ni ɗin? Ta tambayar da ke ci gaba da mata yawo a cikin kwanya. Sai ya jinjina kai kawai alamar tabbatarwa. Bar san lokacin ta fashe da kuka ba, tana jin yadda kalaman nasa ke ci gaba da mata ciwo. A nutse ya nutse idanuwansa na tsawon sakanni yana jin yadda yake jin kukan nata na ratsa shi. Ya buɗe baki ya soma faɗin. Ta yaya za a yi ba zan ce haka ba da ni? ‘Yar uwata ta rasu, matar da nake takamar ina da ita bata damu da ni ba. Bata damu da rayuwata ba, bata ƙaunata, bata so na, bata damu da farin ciki na ba. Bata damu da yaya nake ba. Kawai dai tana zaune ne da ni saboda babu yadda za ta yi. Girgiza kai da ni ta shiga yi, me yasa ya mata wannan mummunan fahimta? Ashe haka yake kallanta da tsawon wannan kwanakin? Me yasa zan aikata haka ni kuwa? Ta faɗa bayan ta ɗaga jajayen idanuwanta ta zuba su a cikin nasa idanun da suka sauya kala kamar ba nashi ba. Hakan kuma yana da nasaba da abin da yake faɗa wanda yake fitowa ne tun daga cikin ƙasan zuciyarsa. Idan ba haka kika aikata ba menene? Wani sabon kukan ta fashe da shi kafin cikin kukan dai ta ce, ta ma zan ce ba na son ka? Ina janye jikina ne kawai don na san ni ɗin ba wadda kake so ba ne kafin aure. Ka aure ni ne kawai lokacin da ka rasa mafita. Shi sa nake kama kaina saboda kan na saki. Na kasa yadda cewa so ne dalilin da ya saka aure ni. Shi ne dalili na kawai. Ni ban tsane ka ba, wallahi ban tsane ka ba ya tare. A baya ma rashin fahimta da aka samu ne, don Allah ka yi haƙuri. Kafe ta da idanuwansa cikin tsananin mamaki. Anya kuwa wannan da ɗin tasa ce? ‘Yar rigimarsa ce? Wannan ɗin ita ce kuwa? Ganin abin yake kamar a mafarki, wai yau da ɗin tasa ta tsaya a gabansa take faɗan waɗannan maganganun. Yadda ka san ana faɗa mata ne haka yake kallonta. Hannunsa ya ɗaga ya kai saitin ƙirjinsa ya dafe har lokacin yana kallonta. A yanzu haka ina rayuwa ne tare da wani sashi na jikinki. Ina zaune ne a wajen nan sanadiyar taimakon bani ƙodar ki da kika yi. Amma har ki dinga tunanin bana son ki? Wace kalar zuciya ce da ni kam? Tun lokacin da na amince da aurenki, zuciyata ta fara kwaɗaituwa da son ki saboda tarin nutsuwarki da kuma kamalarki. A yanzu haka kuwa ina sanar da ke da babban baki ina matuƙar ƙaunarki irin wadda ba za ta misaltu ba. Na yadda na amince ƙaunarki a cikin jini na take, saboda haka ki tausaya zuciyata ki amshi soyayyata mu gudanar da rayuwarmu cikin farin ciki. Kallonsa kawai da ni take yi tun da ya fara magana har ya ida. Da na sabon kwala ta cika mata idanunta, shi ma kallonta kawai yake yi. Yana kallonta cikin shauƙi, yana jin kamar ya jawo ta ya rungume ta cikin jikinsa ko ya samu sassaucin azazzalar da zuciyarsa take yi. Kamar za ta yi kuka hakan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, amma shi ne kake ta wulaƙanta na 'yan kwanakin nan. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba, ashe abin da ya aikata ɗin ya je inda ake buƙatar ya je. Hannu ya saka ya kama kunnuwansa guda biyu ya ce, ai mun afuwa, wallahi ba a san raina ba ne. Na yi ne kawai don in samu in shawo kanki. Tura bakin da ya ta ƙara yi kamar za ta fashe da kuka. Zo. Ya magana bayan ya buɗe mata hannayensa alamar ta zo ta shiga. Maƙe kafaɗa ta tana lumshe idanuwanta lokaci guda ta buɗe. Please. Ya magana cikin wani irin salo, a hankali cike da sassarfa ta soma takawa kamar za ta tsaya, sai kuma kawai ta shige jikin nasa. Ya lulluɓe ta da hannayensa duka biyu lokaci guda yana lumshe idanuwansa a kan kuma leɓensa ya furta, Alhamdulillah. Sun kai kusan mintuna 3 a haka ba tare da ya saki ta ba, kafin a nitse ya shiga sakinta ba don ya so ba. Da sai kunya ta lulluɓe ta kawai ta yi saurin koma inda ta tashi ta zauna. Ta sake zuba wani sabon abincin ta miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, to yanzu a ci. Hannunsa a runguma ƙirjinsa kafin ya ce, sai kin kalle ni. Tura bakinta gaba kaɗan ta yi kafin ta ce, ai dai zan kalla. Eh, kalle ni tukunna. Ya saurin bata amsa. Sake tura bakin da ta yi kana ta ɗan ɗaga idanunta a hankali ta kalle shi. Idanuwanta cikin nasa suka faɗa yana binta da wani irin kallo.
Wanda ya silar jin faɗuwar gaba ta ziyarce ta, ta azamar sauke nata idan cikin basarwa. Dan murmushi kaɗan yayi kafin ba dan ya so ba sai dan ta ji daɗi ya ji abincin ya tsakuri kaɗan. To sai ranar ta musu tsayi, don kuwa gaba ɗaya shi da ita babu wanda ya kwanta da wuri. Karatun Alƙur'ani suka dinga yi suna Sultana addu'a. Duk da dare yayi, hakan bai hana shi kiran wayan mama ba don ya ji lafiyar 'yar uwar tasa. "Mama," ya faɗa a nutse yana gyara zaman wayar a kunnensa. Daga can ɓangaren mama ta amsa da, "Na'am Tarik." "Ya haƙuri mama?" "Alhamdulillah." Ya ɗan ji ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ya jikin Hidaya?" Sai ta ɗaga idanuwanta ta kalli Hidayan da ke kan gado a kwance kawai, idanuwanta biyu. Tambaya ta farka ta sake shan wani kuka, shikenan ba ta sake cewa kowa uffan ba. Sai dai kawai ta shiru kamar mai tunani. Ganin abu take kamar a mafarki, wai rabin jikinta ‘yar uwarta masoyiyar ta tafi ta barta. Ta tafi inda har abada ba za su sake haɗuwa ba. Ga ta nan dai, amma mun gode Allah. Iska ya ɗan fesar a hankali kafin ya ce, "Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara mana juriya da haƙuri." "Amin," ta amsa da hakan kafin suka yi sallama. "Ina fa lura da ke, baki ci komai ba yau." Ya magana kai tsaye yana kallon ta. Ɗaga idonta ta kalle shi kafin ta ce, "Na fa ci kafin na shigo nan." Girgiza kai ya kana ya ce, "Ban yadda ba." Ya magana cikin kwaikwayon muryarta. Ta a baki ta kamar za ta kuka ba tare ta ce komai ba ta soma ƙoƙarin miƙewa. Ya saurin saka hannayensa ya riƙo ta koma inda ta tashi ya ce cikin rarrashi, "Na tuba." Ba ta kalle shi ba a karo na biyu ya sake maimaitawa. Sai a lokacin sannan ta jinjina kanta. Kallonsa kawai take yi lokacin da ta ga yana zuba abinci a cikin plate. Sai ka ce wadda aka riƙe ba ta ce mishi komai ba har sai da ya gama ya ƙaraso inda take a zaune ya ajiye abincin yana faɗa, "Maza ki ci, ba zai yi ki kwana da yunwa ba." Ɗauke kanta ta yi don yadda ta ji cikinta ya sake cushewa daga ganin abincin ta ce, "Na ƙoshi." "Ban yarda ba fa, na ce sai kin ci." Ya ƙare magana yana tura plate ɗin gabanta. Sake kau da kai tai kana ta ce, "Allah kuwa na ƙoshi, ni ba na ci." Ta ƙare tana tura abincin gabansa. Binta ya kawai da kallo yadda take wani ya matsa fuska kamar mai shirin fashewa da kuka. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "To me zaki ci?" Ya faɗa bayan ya saka mata tausassan murmushi. Sai a lokacin sannan ita ma ta sauke ajiyar zuciya. Ta yi shiru na tsawon sakanni kafin zuwa can ta ce, "Wainar shinkafa." "Wainar shinkafa?" Ya maimaita abin da ta faɗa yana kallon ta. Sai ta jinjina kai kawai tana kwaɓa fuska don tabbatar masa da abin ta faɗa ɗin da gaske take yi. Da ta gefe guda ta faɗa ne kawai dan har ga Allah ba ta buƙatar saka komai a cikinta. Dan a ƙoshe take. Ta san idan ta ce wainar shinkafa zai ƙyale ta tunda a lokacin dare yayi, ta san ba zai taɓa samun wata waina ba. Wayarsa da ya ajiye akan gado ya ɗauka ya kunna. Da ya kalli lokaci, idan har ba ƙarya idonsa ke masa ba, ƙarfe 12 ne na dare. Anya kuwa a wannan lokacin za a samu waina? Ya sauke ajiye zuciya kafin ya ce, "Dole ita ke son ki ci?" A narke ta ɗaga kanta alamar tabbatarwa. Ya ɗan murza goshinsa kafin ya ce, "Bari na je yanzu za a nemo miki." Ya magana yana ƙoƙarin miƙewa da sauri ta riƙo hannunsa tana kallonsa cike da mamaki ta ce, "Wai da gaske kake?" Dariya ta bashi da haka sai da ya ɗan dara kana ya ce, "Eh mana, ba ta ke so ki ci ba?" Ya magana yana kafe ta da idanunsa. Sai dai ta ɓata rai kamar ta fashe da kuka jin da ya yi da alama zuwa zai ya nemo ɗin. Da haka sai ta ƙara yin kalar tausayi kana ta ce, "Ba ita nake so ba." "Ah, to nake so?" Ya faɗa bayan ya kai hannunsa kan haɓarsa yana kallonta. "Awara." Ta maganar cikin batarwa. A yanzu kam dariya ya fahimtar da ya kamar da biyu ta ce awara. Dan ta san ko da za a tsire shi bai san inda zai samu mata wata awara ba. Da bin ta faɗa kuwa domin ba mata so ta ci abincin. Kamar kuma wanda aka wanke wa ƙwaƙwalwa a hankali ta shiga tariyo masa wani abu a cikin ƙanƙanin lokaci. "Ina taya ka murna. Matarka na ɗauke da juna biyu." Kamar haka ji da Rashi ta faɗa. Da sauri saka hannunsa ya riƙo kafaɗar Danin. Rashin tsammatar hakan ya sanya ta saurin juyowa tana kallon sa. "Sanar da ni baby girl, maza tabbata min da abin da ƙwaƙwalwata ta nasarar tunasar da ni." Kallonsa kawai ta shiga yi kamar da ta ga baƙon halitta. Don ko kusa ko alama ba ta fahimci abin da yake faɗa ba. Shi kuwa wani irin annuri ne ke tashi da kan fuskarsa kamar an riga da an tabbatar masa da hakan. "Me?" Ta yi ƙoƙarin faɗa hakan ita ma tana kallon shi. "Dada ce ta ce min kina da juna biyu." Shiru ta tana ci gaba da kallon sa. Sai ka ce ba shi ba, cikin ƙanƙanin lokaci duk ya sauya. To shi da ta sanar da shi. Dan dai ta san suna zaune a nan ba ta ji yayi waya da Dadaji ba. Ke ne yaushe ta sanar da shi? Tabbatar min da Allah. Ya katse mata tunani da faɗin haka. Ƙasa da kanta tana ɗan turo bakinta kaɗan cike da kunya. Sam ta kasa buɗe bakinta balantana ta ce wani abu. Hakan da ta shine abin da ya tabbatar masa da abin da ƙwaƙwalwar tasa ta tunasar da shi hakan ne gaskiya ne. Dukan da mutuwar Sultana ta yi masa shine abin da ya mantar da shi. "Alhamdulillah." Ya faɗa yana lumshe idonsa cikin wani irin farin ciki.
Wanda ya san ba da ban mutuwar Sultana ba, farin cikin da zai sai ya fi haka. Ya Allah, ya sake faɗa yana ƙara rintsa idonsa. Bai kuma yi wata wata ba, ya ja da ɗin cikin jikinsa, ya bata wata kyakkyawar runguma a faffaɗan ƙirjinsa. Allah ya miki albarka, Allah ya baki lafiya, Allah ya miki albarka. Shine abin da yake ta faɗa kawai har lokacin idanuwansa a lamshe. Ya rasa wani irin abu zai yi wanda zai sake nuna da ɗin irin tsantsan farin cikin da ya tsinci kansa a ciki. Wato tabbas Allah ne mai iko da ɗaukaka. Bai taɓa tunanin hasashen da mama ta zai iya zama gaskiya ba. Shi ya yi la'akari ne da al'adar ta zo da ɗin a washe garin da suka kasance tare. Ya manta ashe Allah Allah ne mai iko, mai yi kuma a lokacin da ya so, mai bayarwa a lokacin da ya so, mai kuma ɗaukewa a lokacin da ya so. Allah kenan. A lokacin da ya ba su wani, a kuma lokacin ya ɗauke Sultana. Haka rayuwar iyalan gidan Alhaji Dukku ta ci gaba da kasancewa a wannan tsokon cikin kunci da kuma kewa. Kusan kullum gidan a cike yake da jama'a saboda mutane na yawan zuwa gaisuwa. Saboda gaba ɗaya mutanen gida suna da mutane, musamman ma dai mai gayya mai aiki, wato Alhaji Dukku. Sai da aka yi 7 sannan mutanen suka watse. Aka bar su daga su sai su, a kuma lokacin ne mutuwa ta sake dawo musu sabuwa fil. Ta ɓangaren Hidaya kuwa abin sai addu'a. Dan tun ranar mutuwar har zuwa yau ɗin kullum tana cikin ɗaki. Ko gaisuwa aka zo sai dai a bi ta ɗakin a mata. Ta kasa sakin jiki, ta kasa komawa asalin ta na da. Abinda har abada ba ta tunanin za ta iya koma kenan tunda babu ƴar uwarta har rabin ranta. Mami na gida ita da yayarta saboda masu zuwa yi musu gaisuwa. Sai da aka yi 7 sannan suka tattara suka bar gidan. A ranar ma mami ta sha kuka kamar ranta zai fita. Haka tana ji tana gani ta bar gidan cike da nadama, babu miji. Yadda take takama da ita ma babu ita. Ta tafi ta barta, daga ita sai halinta. Ina so na je na ga Baffa da Dada. In ji inda wurin da ke zaune akan kujera kusa da baba. Jinjina kai yayi kana ya ce, haka na da kyau kam, amma kamata ku je da su Amir ko? Sai ta jinjina kanta cike da gamsuwa da abin da ya faɗa sannan ta ce, haka ne, amma yanzu da ba ta wani jin daɗi. Ina ga zan bari nan da 'yan kwanaki kaɗan sai mu je. To babu laifi, hakan ma yayi. Ya dakata a nan kafin ya ce, na manta ba miki maganar nan ba. Wato Fatima yalla bai dan halar ne wallahi. Har da na masa gaisuwa ta ƙarshe sai da ya tuna min da maganar ɗaukar wa Amir fansa kamar yadda ya alƙawari. Allahu akbar. Sai ka tuna min da abin da zan faɗa ma nan gaba. Amma dai magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ta ƙare magana tana lalubo nan ba a cikin wayarta. Turo min Amir, ina sashin babanku. Shi ne abin da ta faɗa a cikin wayar. Daga can ɓangaren cikin girmamawa ya Mubarak ya amsa da to. Babu daɗewa Amir ya sallama cikin ɗakin. Ya ƙarasa ya nemi waje ya zauna cike da girmamawa ya gaishe da iyayen nashi kafin ya gyara zama. Amir, sanar da mu abin da ka faɗa min game da Mahir ɗan uwan mijin Danin. A jiya zuciya Amir ya sauke, baba ya kafe shi da idanu yana jira ji me zai ce. Wanda ina wurin ta ce dama ta zo ne za ta yi magana. Baba, in dai wannan shine Mahir ɗan gidan Alhaji Dukku, sam ban san shi ba. Sunan shi kawai na sani a wajen wa'annan mutanen. Ni ban ma taɓa ganin wannan fuskar ba. Wani ne daban yake amsa sunan Mahir ɗin. Kai tsaye ba sa kiran shi da Mahir, sai dai Dukku. Ko kuma sai ta koɗa shi da faɗin shi kaɗai ne ɗan gidan Alhaji Dukku, ya komai ba komai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baba ya faɗa cike da mamakin abin da Amir ɗin ya faɗa. Bai ƙasa gwiwa ba wajen ɗaukan wayarsa yana kiran Tarik yana cewa yana buƙatar ganin sa shi da Mahir idan babu abin da suke yi. Bai musu ba ya amsa da to kafin suka yi sallama. Shiru Mahir bayan da ya gama jin abubuwan da Amir ya faɗa. Ya rintsa idonsa yana jin abin tamkar a mafarki. Da gaske abokanan da ya daɗe tare da su su ne suke sake ingiza mutane suna sake ɓata masa suna. Ji da dama can sunan nasa a ɓace yake, amma kuma Allah ne kaɗai ya san irin mutanen da suka aikata wa laifi da sunan shi. Tun kafin ganin Amir da kuma jin abin da ya faru, ya san ya ce a sallame shi, ya yi ƙanƙanta. Ashe ba sallame shi ɗin ba. Sun bar shi sun yi amfani da shi kuma saboda rashin kirki da sunansa. Ashe ba da zuciya ɗaya suke zaune da shi ba? Wasu irin abokanai ne su kuwa? Ashe duk inda lalatan abokanai suke sai sun nuna halin su? Kar ka damu, Allah zai saka maka. Kar ka saka wannan a ranka, balantana ya dame ka. Baba ya faɗa yana kallon Mahir. Dan duk da ya san halin rashin ji irin na Mahir, amma bai san yana aikata irin waɗannan abubuwan ba. Yanzu ko da Amir ɗin ya faɗa abubuwan da suka faru, sai ya ɗauka sharri ne kawai wasu suka yi masa. Amir, Tarik ya faɗa yana kallon sa, sai ya ɗaga idanuwan sai ya kalli Tarik ɗin kafin ya ci gaba da faɗin. Kana buƙatar a hukunta su? Girgiza kai Amir yayi bayan ya nutsa idanuwansa ya buɗe. Cikin ɗaci ya buɗe bakinsa ya ce, na bar su da Allah, Allah zai saka min. Tunda dai Allah ya bani lafiya, a bar su da halinsu. Shi ma wancan ɗin, wato Yohana, na bar shi da Allah. Duk Allah ya saka min. Murmushi ta rage idan har bai manta ba wayar da suka yi da barista ma, tun yanzu Allah ya fara saka masa idan dai Yohana ne. Hannu inna wura ta saka ta ɗauke ƙwallon ta tare akan fuskar ta. Ta ji daɗin abin da Amir ɗin ya faɗa. Ko babu kuma idan an je can ɗin an haɗu tunda an rabu a duniya ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba.
Idanunsa a rintsa suke da ƙarfin gaske fiye da sakan 30. Abubuwan da Aminu ya faɗa sai amsa kowa suke masa a kunne. Kenan shi ba duk waɗanda ya aikata wa ba daidai ba haka suke cewa? Baransu suke yi da Allah domin ya saka musu? Kenan ina zai zo makansa shi a rayuwa? Ya ilahil alamin. Ya faɗa na sake rantsa idonsa cike da ɗaci da na sanin mummunar ɗabi'arsa da duk 'yan gidan suke kuka a kanta.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.